Bakar kishiya, bakar kishiya.
Ni dai na gaya maka. Don haka duk abin da za a yi, wallahi a san matakin da za a ɗauka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ina ɗana ba zai iya riƙe mata uku ba.
To wallahi duk masifarki, duk bala'inki, Alasan ba zai saki Shema'u ba. Wai ke dan Allah so kike allura ta tono garma ne ne?
Sai me? Sai me in allura ta tono garma? Wa ta shafa? Ni ba ta shafe ni ba, kai ta shafa. Domin lokacin da ka je ka ciwo bashin ka ba kai shawara da ni ba. Ha?
Oho, wannan kuma ke ta shafa. Amma wallahi Alasan ba zai saki Shema'u ba. Allah.
Kuma wallahi ko ana so ko ba a so, wannan yarinyar da ya auro ko Allah sai ya sake ta. Ko baya ƙaunar Allah sai ya sake ta.
Ta.
Na gaya maka. In ma ka tafi zaka da ni ko ina nan ba inda za ni sai dai kai ka tafi.
Wallahi.
Abba, Umma, sai nake ganin kamar wannan sa'in san da kuke yi da Abba ba daidai ba ne. Ina ganin zai fi kyau a ce an yi maganar nan ne cikin maslaha ba da ɗaga murya ba, Umma.
Tana lafiya mun baki. Ni zaka zauna ka ne wa tsari? Ka ga wanda zaka kalla kai wa tsari nan ba ni ba. Ka kiyaye ni na gaya maka kuma bata maka yanzu nan. Tashi ka bani guri ma, tashi ka ban guri.
Allah maka albarka, tashi ka tafi, tashi je ka. Rabu da ita. An gani? Har yaro ma ya gano ki. Wallahi tallahi.
Allah in ana son zaman lafiya a gidan nan ko Allah sai dai a yi abin da za a yi.
To kuma dai ba gutsura mu zaki ba, ba ai ana yi ai daidai gwargwado ana yi. Daidai kuma kama ma zaki duk daga ni shi kin yin kama.
Yo ka bar gidan mu na sai me? In ka bar gidan ni ina nan ni.
Kai ina ba zai yi ba. Hassan, ko sati guda ban cika a gidan nan ba, kai min kishiya. Yanzu kuma a ce wai an tafi amarya kishiyoyi biyu kenan? Kai wallahi ba zai yi ba. Ina ba zai yi ba. Wallahi dole Alhassan ya zo ya saki matan nan gabaki ɗaya mu zauna daga ni sai shi a cikin gidan nan. Taɓi
Ya saki mata, ai sai dai ya sake ki, dan ni zama daram a gidan nan, kin san ni zaɓin mahaifinsa ne, kin ga kuwa na fi ki fawa a gidan nan. Yi, in ban da ma Alasan daga kawo ni gidan nan jiya jiya a ce wai har ya je ya karo wata amarya, ko ɗaki na bai shiga ya kwana ba.
Kin gani na isa kenan. Ni kuwa zaɓin mahaifiyarsa ne, kin ga gwandani na yi sati a cikin gidan kafin aka auro ki. Ke kuma gashi nan ko kwana baki yi ba, ko in ce kwanan ki ɗaya aka je aka iyo miki aure. To bari na faɗa miki, ni na isa da cikin gidan nan. Tun da ni uwarsa ce ta auro ni, kin ga ko duk abin da ta gaya masa da shi zai yi amfani. Haka sai kin bar Wallahi sai kin bar gidan.
Kanki ake ji. Wallahi kanki ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanku ake ji.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Wallahi Allah. Ya ma sunanki?
Zama daram a gidan nan.
To
Zama daram ni da Alasan a gidan nan. Wallahi kuma zai da ya same ni. Yanzu tsakani da Allah a ce daga zuwa na gidan nan jiya jiya a ce a rayuwar man kishiya. Wannan wace irin rayuwa ce? In ji da me da ke zan ji ko da shi zan ji da masifar ku zan ji ko da me. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ashe ba daɗi.
A ce daga zuwan ka gida, daga zuwan ka jiya jiya namiji ko ɗakin ka bai shiga ba ya yau maka kishiya. Wannan wace irin rayuwa ce aka yi? Wannan wace irin rayuwa? Wallahi Umma, yanzu nake jin labari, wai ashe yau aure ma aka sake ɗaura mai. Ki ga wannan masifar fa Umma fa. Eh? Tun da aka kawo ni gidan nan fa daidai da zaman minti 20 ban zauna da shi ba fa ya fahimce ni na fahimce shi ba fa.
Eh? Ki ga fa abin da ya mun jiya a gaban ki fa Umma fa. Ko ki ga ita kanta matar fa tunda na zo fa ba zaman lafiya, tunda ita ma ba mai son zaman lafiyan ba ne ba.
To ai gwanda ki gaya musu. To me za su miki? Me za ta zo ta miki da kike faɗa mata? Ai tun da suka riga suka kaki wannan kuma ya rage tsakanin mu da ke a cikin gidan nan. Wanda yake gwanda ki faɗa musu saboda idan an sake ki su san akwai wani abu a ƙasa.
Ni da ke zan ga wanda za ta bar gidan nan. Ko da ke ni fa ban da lokacin ki fa, ban da lokacin da zan tsaya ina wani sa'in sa da ke fa, saboda na fuskance ki kwakwalwar ki ta ci kuɗi. Sawa.
An ce ma na ci ƙwaƙwalwa? Ni na ci ƙwaƙwalwa? A haba ƙarya kike yi wallahi. Maraba, maraba, maraba sannunku da zuwa. Kai dama fa aka ka amarya sai an yi guda. Bari mu taya ku. To, na ce a buɗe mun fuskan amaryar tamu na gani ko? Na ga da wani kalar rashin mutunci zan tare ta, saboda na shaida mata cewa gidan mijina ni kaɗai ne a ciki ba wata.
Gaskiya ke kuma wace ce a gidan nan? Ko da yake ma ba sai kin faɗa ba, na san ko wace ce. Mu je.
Zan ga gidan uban da za a shiga da ita. Nan gidan gidan mijina ne ni kaɗai. Don ba ta da gurbi a cikin gidan nan. Ko ku maida ta inda kuka ɗauko ta, ko kuma ku ci gaba da zama a wajen. Amma nan dai ƙwalelan kare da hantan kura. Ehe.
Na gane Bilkisu, wa'annan kishiyoyin naki 'yan awaki ne.
Ki ƙyale su, in dai fuska ce na buɗe, zan iya da su.
Sawa! Wai shi wai sunan wani wai na to.
Ku je kawai. Ku tafi.
Kin ga ta sallama dangi.
An ci ku tafi.
Kai, gaskiya ina akwai matsala.
wani Akwai matsala.
Akwai matsala.
To ai duka ya kamata ku kawo. Ko ku koma da ita.
Aje,
Ai duka ya kamata ku kawo ko ku koma da ita tunda motocin na waje.
Kuciya ai sai ku koma da ita. Sai a koma da ita, aje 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 aje. Allah raka ta taki gona. Umma gaida Aisha. Allah raka ta taki gona.
To tunda ita ta ce za ta Ita ma fa wannan akwai ta.
gaida Aisha.
Bismillah. Wallahi akwai ta in gidan nan ne dan kala kala kin sha shiga.
Gidan nan ne. Je wallahi samu daidai da ke. Mun ishe ki riga da wando har da ɗan ciki.
Ke kin Wai wayannan kishiyoyi.
dai gidan nan ne. Yadda kika shigo da ƙafa haka za ki koma.
Awaki suna tana can gida kun baro. Kwankwan. To, kin ga ɗakin amarya fa.
Sannu hamshakiya ƙwararriya 'yar kwatas. An zo an wani hakince a kan gado kamar gidan ƙanin gyatimi.
Amma dai ba ku da mutunci, ko da yake ba ku gada ba. Kun wani shigo min ɗaki kafa dagaje dagaje da dukkan alamu ma yau ba ku yi wanka ma ba, ɗoyi kuke yi.
Kai? Kai? Ƙazamai? Ke, saboda mu ƙannan mahaifiyarki ce, da dan da a kawo ki gidan za mu yi wanka? Saboda kawai za a kawo ki gidan sai mu kama hanya mu je mu yi wanka. Baki isa ba wallahi.
Ke.
Baki isa ba, kuma ki nutsu. Ki nutsu dan na ga kaman baki da kunya. Ki nutsu in ba haka ba wallahi zan dake ki. Zan miki duka. Wanda ki shiga taitayinki.
Ke, ki kalle mu tsaf.
Ta.
Idan za ki shiga taitayin ki ki shiga. Nan waje bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Kuma in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri hajiya yarinya. Ke, taso ma. Taso na ce. Taso. Gidan nan ma barin shi zaki. Kin da ba gidan tsoho ba ne. Mu je. Mu tafi. Mu tafi. Mu je falo. Can za mu je mu raka. Eh, mu je, mu je, mu je yarinyar nan, mu je, mu je, mu je. Wallahi sai na koya miki hankali a gidan nan. Matukar baki neman ma kanki mafita ba. Dan Alasan nawa ne ni kaɗai, idan baku neman ma kanku mafita ba sai na seta muku hanya a gidan nan.
Ku yi haƙuri mana, baki ga yanzu aka kawo ni ba.
A yanzu kika faɗo duniya. Rufe mu baki. Rufe, rufe.
Jimana.
Gwanne, gwanne, gwanne.
Jimana. Kika ce me?
Me kika ce mata?
Baki ji ba?
Kika ce Alasan naki ne ke kaɗai daga zuwan ki jiya.
Ƙwarai kuwa.
Ya zama naki ke kaɗai.
Ƙwarai kuwa. Ai ko yau dai na duro gidan nan Alasan nawa ne ni kaɗai. Duk sai na maku cikin awo kun ƙara gaba.
Gaskiya ne wallahi.
Na saita muku hanya.
Ki sa sai ya sake mu, ya sake mu.
Ke kunya ce da ke? Ke ai kaina za ki dawo?
Na ce in ki sake mu kace in ki sake in ki isa ke yar halal ne ki sa.
Kaina za ki dawo? Duk na ishe ku a gidan nan fa. Na rantse da Allah na ishe ku a gidan nan. Na ishe ku a gidan nan.
Hello? Alasan, dama ka san haka gidan nan naka yake ka kawo ni? Sai da na faɗa maka kar ka haɗa ni da kishiyoyinka. Kaga irin abin da suka yi min, wallahi ba zan haƙura ba. Kawai sun zo sai duka na suke, suna neman su illata ni. Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba.
Bilkisu, dan Allah ke haƙuri. Kin sani Bilkisu, dan ina son ki ne na auro ki. Bai kamata ki ce za ki bar gidan nan ba. Ki haƙuri dan Allah. A auro ki yau, kuma ki ce za ki fita ki koma gidanku yau. To ai su sai su ga sun ma samu galaba kenan akan ki, ko in ce akan mu baki ɗaya. Ki haƙuri.
Wannan shine soyayyar ko kuma ka kawo ni ne a kashe ni? Wallahi gidan mu zan tafi. Ko dai ka raba mana gida da wannan matan naka, ko ka san yadda za ka yi.
Tafiya gidan ba shi da wani amfani, saboda ni ina ganin abun kunya ne a family naku. A ce an auro ki an kawo ki yau, kina amarya kuma kin fita kin koma gidanku. Bilkisu, ni ina ganin kina amarya a kawo ki yau kuma ki ce za ki fita ki koma gidanku. Ina ganin babban abin kunya ne a family naku.
Abun kunya ai ba yau suka fara shi ba. Ai dama su abun kunya gaba suka bashi ba baya ba. Kuma ko ki yi haƙuri ko kar ki yi haƙuri, gidan nan sai kin bar shi. Kai kuma wuce mu tafi. Ai yau kwana na ne. Yaushe na zo gidan har da zaka zo ɗakin amarya ka kwana? Ni yaushe kai mun kwanan nawa a ɗaki? Eh? Ke kuma mu zuba ni da ke. Zan ga wanda zai yi nasara a cikin gidan nan. Na rantse da girman Allah sai kin bar min gidan nan. Dan gidan mijina ne ni kadai. Barin faɗa maki. Kai gadon nan ma a nan yau zan kwana. Zan ga inda za a yi yau ai kwanan amarcin a nan.
Idan baki fita min daga ɗaki ba zan yi ƙasa-ƙasa da ki.
Ƙasa ƙasa da ni? To ni bari kafin ki ƙasa ƙasa da ni, ni bari in yi ƙasa ƙasan da ke. Kina ji na? Ni bari.
Wai Shema'u, me yake damun ki? Ba za ki da duka.
Wallahi ba inda zan ina ɗakin nan, wallahi ko za ku kashe ni. Wallahi ko taron dangi ku kai mun ba zan fita daga ɗakin nan ba.
Bilkisu, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri. Saboda kin san ni fa idan ma suka dame ni ko wallahi duk sai ta musu hanya zan yi. Duka korarsu zan yi baki ɗayan su. Ki haƙuri. Ki share hawayenki. Haba sarauniya kyau. Yawwa, to ko ke fa? Na gode. Bari in shiga toilet, ina zuwa.